يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka cire ka sake sawa in bai ba mu. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته والتابعين ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 93, kuma muna ƙarshen babu ta'azimi hurumatin musulmi, wato babin da ke bayanin girmama alfurman musulmi. A darasin da ya gabata mun karanta hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito na wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta: hassada da yaudara a ciniki, da ƙiyayya a tsakanin musulmi, da kuma juyawa ɗan uwanka musulmi baya ya zama ko magana babu a tsakaninku, da ciniki akan cinikin ɗan uwanka ko saye akan sayen ɗan uwanka, da kuma kiran da manzala suma yayi wa bayin Allah su zama ‘yan uwa, musulmi ɗan uwan musulmi ne, kar ya zalunce shi, kar ya walakanta shi, kar ya ƙi taimakonsa. Sannan ya nuni zuwa ga ƙirjinsa, ya ce tsoron Allah a ƙirji yake, ma'ana a zuciya yake. Ya ce kuma ya ishi mutum sharri ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi akan musulmi ɗan uwansa haramun ne zudda jininsa, ko ya ci dukiyansa da ɓarna, ko kuma ya zubar masa da mutuncinsa. Mun yi sharhin wayannan lafuza na hadisin, amma akwai sharhin da Imamu Nawawi ya yi na wasu lafuza na wannan hadisin, shine wanda ba mu karanta ba, a kansa da mu tashi, inda yake cewa annajashu an yazida fi samani sil'atin yunadi alaiha fi suqi wa nahwihi wala raghabata lahu fi shira'iha bal yaqsidu an yaghurra ghayrahu wa hadha haram. Da manzo sun ya ce wala tanajashu, kada ku yi najashu. Na fassara shi da yaudara saboda abin da lafazin ya kunsa yaudara ne. Imam Nawawi ya ce shine an yazida fi thamani sil'atin, shine mutum ya ƙara a kuɗin abun sayarwa. Yunadi alaiha fi suqi wa nahwi, ya dinga cela yana cewa yana kira a kasuwa ko makamancin wannan cewa farashin kaya tashi ga yadda ake sai da abu kaza, kuma alhalin ba haka ba ne. Kuma wala ragabata lahu fi shira'iha, bai da kwaɗayin sayan wannan abun sayarwa. Bal ya qasidu an yaghurra ghayrahu, yana son ya rudi wani ne ya ɗauka kaya yi tsada ya zo ya saya da tsada. To wannan yaudara ne, haramun ne. Yanda bayanin yake kala biyu ne, ko dai ya haɗa baki da mai kayan, sai zo ya dinga taya kayan, yana tayawa da tsada, yana cewa albarka, yana cewa da tsada, domin wanda ya zo sayan ya yi tamanin kaya ya ƙara kuɗi ko haka ne kimansa, sai ya saya da tsada. Wannan haramun ne. Ko kuma ya zama ba haɗin bakin ba, haka kawai domin ya tada fitina a kasuwa, ya nuna mutane masu sayan kaya kaya yi tsada, ya dinga cewa ka a yau masara 17,000, alhalin 13,000 ne, yau masara 17,000 a kasuwa nan, wake 40,000, alhalin bai kai haka ba, saboda wani ya rudu ya saya da tsada. To wannan yaudara ne, haramun ne, ba halatta a musulunci. Shine maza sun ce wala tanajashu, kada ku yi irin wannan yaudaran. Wattadabur, ya ce wattadaburu an yu'rida anil insan, shine mutum ya kauda kai ga barin mutum, wa yahjurahu, ya kaurace masa, wa yaj'aluhu kashay'i alladhi wara'a az-zahar, Sai ya sanya shi kaman abun da ke bayansa, bayan bayansa, wa dubur, da abun da ke bayan duburansa, wato abun da yake bayansa kawai. A dubur yana nufin dubur, amma bayan ake nufi. So wala tadabaru, kar ku juya wa juna baya kawai, shine ma'anansa. In ka kalli mutum dan uwanka musulmi, maimakon assalamu alaikum sai ka juya baya, ko magana ba za ka masa ba. Wannan an ba wa musulmi daman kwana 3 ne. In ya wuce kwana 3 kuma to dole ka dawo kana masa sallama ko kana amsa sallamansa. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzala sa sama kale ya ce: la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba, ko imani ɗayan ku ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Imani ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya je yana so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa na alkhairi. Wannan hadisi mun karanta shi a can baya. Duk abin da kake so wa kanka na alkhairi, to ka so wa ɗan uwanka musulmi, kaman imani da Allah ta'ala, da tsoron Allah, da ayyuka na gari da kake yi, sadakanka, azuminka, sallolinka da sauransu. Ka so ɗan uwanka musulmi shi ma ya zama mutumin kirki irinka. To imaninka ba zai cika ba sai ka so hakan ɗin, ya zama kana neman shiryan al'umma. Haka nan abubuwa na jin daɗi na rayuwar duniya, nan ma imaninka ba zai cika ba sai ka ji kana son ‘yan uwanka musulmi su ji daɗi irin yadda kake jin daɗi. To nan ne zai zama kana da wato ainihin cikakken imani. A nan an fassara shi da al'imanul kamil, cewa imani ne bai zai cika ba, wai kwata-kwata babu imani ba ne in ya saba hakan, saboda abu ne wanda yake da wuya a ce kowane musulmi yana so wa kowane musulmi abin da yake so wa kansa. Wannan sai mai ƙololuwa na imani. Amma mai raunin imani ai yana hassada, sai ji baya son wani ya samu wani abu, ƙiyashi kenan ko ƙiyashi. Yana hassada kuma ya cewa yana son abun ya gushe daga wajen wani, amma duk da haka yana nan a musulminsa, ba za a ce bai da imani ba. To amma imaninsa mai rauni ne. Amma wanda zuciyarsa ba hassada ba ƙiyashi, yana so wa ƴan uwansa musulmi alkhairi kamar yadda yake so wa kansa, to wannan shine mai cikakken imani, shine mai cikakken imani. To da aka ce babu imani, ba ana nufin kwata-kwata babu shi ba, ana nufin babu cikakkensa ga wanda siffansa ba haka ba, wato ga wanda shi baya so wa ƴan uwansa musulmi irin alkhairin da yake cikinsa, ya fi son kowa ya zama yana shan wahala shi yake jin daɗi. To wannan ba mai cikan imani ba ne. Misali wannan kamar ka ce fulanun laysa bi insani, ka ce wani ba mutum ba ne, wani ai wani ba mutum ba ne. Kaga wanda zai zo yana ta jayayya da kai cewa lalle mutum ne, ya ce to dabba ne in ba mutum ba ne, dabba ne shi. Da kaje mutum yana haka to bai iya ma Hausa ba ne kwata-kwata. Abin da ake nufi da wane ba mutum ba ne, ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne, ɗabi'unsa ba irin na mutane ba ne. Amma dai ba a inkarin cewa mutum ne, amma dai akwai naƙasu a tare da shi, yana da tawaya na ainihin wato wasu kyawawan ɗabi'u da ya kamata mutum ya zama yana da su. To sai a ce ai wane ba mutum ba ne, sai ce a wannan ai ba ɗalibin ilimi ba ne, saboda bai siffantu da siffofi na ɗalibai ne, ko da yana ɗaukar littattafai ko ya je makaranta a koya masa, akwai wasu siffofin da bai siffantu da su ba na kwaɗayin ilimi da dagewa wajen karatu da sauransu. Sai a ce a wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. To ba ana nufin an kore neman iliminsa gaba ɗaya ba. So imanin mutum yana cika in yana so wa ‘yan uwansa musulmi alkhairi. Kirmani ya ce wa min al-imani aidan an yubghida li akhihi ma yubghidu li nafsihi. Yana daga cikin imani mutum ya ƙiye wa ɗan uwansa musulmi abin da yake ƙiye wa kansa na sharri. Kamar yadda kake so masa alkhairi, to ka ji kuma baka so masa sharri. Duk abin da baka son ya shafe ka na sharri, to kar ka so wa ɗan uwanka musulmi ya shafe shi. Wannan shi ma yana daga cikin wato cikan imani. Baka son ka faɗa shirka, to kar ka so wa ɗan uwanka musulmi shirka. Baka son bidi'a, kar ka so wa ɗan uwanka musulmi bidi'a. Baka son sabon Allah, kar ka so wa ɗan uwanka musulmi. Baka son talauci, to kar ka so wa ɗan uwanka. Baka son rashin lafiya da wasu masifu da bala'i ka faɗa ciki, to kar ka so wa ɗan uwanka musulmi ma ya faɗa ciki. Wannan shine Ka zama wato ainihin mai imani. Saboda haka mai imani shine wanda yake so wa ‘yan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa na alkhairi, yake kima ‘yan uwansa musulmi abin da yake kima kansa na sharri. Wato akwai alkhairi a zuciyarsa kenan da son amfanin al'umma. To wannan shine mai cikakken imani. In ko babu wannan, to yana da raunin imani. Gwargwadon yanda yake so musu alkhairi, gwargwadon ƙarfin imaninsa. Gwargwadon yanda yake ƙi musu sharri, gwargwadon ƙarfin imaninsa. Gwargwadon yanda yake so musu sharri, gwargwadon raunin imaninsa. Saboda ka zama mai imani mai ƙarfi. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: unsur akhaka zaliman aw mazluman. فقال رجل: يا رسول الله، أنصره إذا كان مظلوما، أرأيت إن كان ظالما كيف أنصره؟ قال: تحجزه أو تمنعه من الظلم، فإن ذلك نصره. وانا حديث رواه البخاري، إمام البخاري روى توش. وعنه دقى أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من زال صلى الله عليه وسلم يتي: انصر أخاك ظالما، كتيمكي دان uwanka idan yana azzalumi, wato in zai zalunci wani, aw mazluman, ko kuma yana abun zalunta. In wani zai zalunce shi, ka taimake shi. In ma shi ne zai zalunci wani, ka taimake shi. Faqala rajulun: ya Rasulullah, so ne mutum ya ce, ya manzon Allah, ansuruhu idza kana mazluman, idan ya zama abun zalunta zan taimake shi, na san inda zan taimake shi don zan hana a zalunce shi ne, wannan a bayyane yake. Yace: ara'aita in kana zaliman, to ba ni labari idan kuma azzalumi ne, kaifa ansuruhu, ya zan taimake shi? An ce ka taimake azzalumi, to ya zan yi taimake shi? Kaga farko dai ba za ka kawo a ranka cewa manzo sama yana nufin a taimake shi akan zaluncin da yake yi ba. Wannan kan bai zai ɗarso a zuciyanka ba ma, don manzo Allah bai zai umarni da a taimake azzalumi ba. Ba a taimakon azzalumi. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. To kaga to sai mutum ko ya ce, to ya zan yi taimaki azzalumi kuma? Sai ya ce tahjuzuhu, ka tsare shi, aw tamna'uhu, ko ka hana shi, min zulmi, daga zaluncin, fa inna zalika nasruhu, ai wannan taimaka masa ne. Kaga taimakon azzalumi shine ka hana shi zaluncin. In ko ka taimake shi akan zalunci, to baka taimake shi ba, ba taimakon sa kai ba, ka je ƙara jefa shi a cikin halaka ne. So da haka kenan ka riƙe hannunsa in zaka iya, kamar yadda ya zo a wani hadisin, khuzhu, ka riƙe shi, min zulmi, ka hana shi zalunci. In ba za ka iya ba, ka yi nasiha, ka yi nasiha cewa bai kamata ba, zalunci ba daidai ba ne. Ko ka bi wasu hanyoyin da bai zai iya zaluncin ba, gwargwadon yadda za ka iya. Idan ka yi haka shine ka taimake shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya zama taimakonsa? Saboda ai in ya zalunci wani, shi ma ya zalunci kansa ne, ya zalunci kansa ne. Domin zalunci haramun ne, babban laifi ne, Allah zai kama ka da wannan. To in ya kama ka da wannan, ko a nan duniya ko a lahira, kaga ka cuci kanka kenan. To kaga wanda ya hana ka zalunci ya taimake ka, domin za ka faɗa cikin halaka ne, sai ya tsamo ka ya hana ka ka faɗa a cikin halaka ne. So da haka dukkan wanda ya zalunci wani, to yana jefa kansa a halaka, ko a duniya ko a nan lahira ko duka biyu. Domin wanda ka zalunta ma yana maka mummunar addu'a, kuma alhakinsa zai kama ka. Alhakin mutane yana kama mutum, ko ba daɗe ko ba jima. Inna Allaha la yumli lizalimi hatta idza akadahu lam yuflitu. Allah yakan saurara azzalumi ta zaluncinsa, amma ran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba. Akwai lokacin da kake da damar zaluncin, a barka kai ta yi, kai ta yi. To a ƙarshe kuma daga baya sai Allah ya kama ka, kana raye a nan duniya, ya kaskantar da kai, ya nuna kai ba komai ba ne, a nuna maka matsayinka. Kaga tun a nan duniya za ka ɗanɗani sakamakon zaluncin da kake yi. In ka je lahira kuma Allah zai kwato wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Allah bai zai yafe maka ba, domin haƙƙin ɗan adam ne, sai in shi ya yafe maka. To kaga duk wanda ya hana ka zalunci ya taimake ka ne. Zalunci mummuna abu ne, mun karanta babi guda akan abin da ya shafi zalunci da haɗarinsa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: haqqul muslimi ala al-muslimi khamsun: raddu salami, wa iyadatu al-maridi, wa ittiba'u al-janaiz, wa ijabati ad-da'wa, wa tashmitu al-'adis. Muttafaqun alayhi. Yace maza ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo sama ya ce haqqul muslimi ala al muslimi khamsu, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Raddu salami, kamar masa da sallama idan yayi maka. Wa iyadatul maridi, da gaida shi, da gaida mara lafiya, in ba da lafiya ka gaishe shi. Wattiba'ul janaiz, da bin gawawwaki, gawa in mutu ya mutu ka je ka raka gawansa musulmi. Wa ijabatu da'wa, da amsa kiransa in ya kira ka zuwa ga cin abinci na walima ko ba na walima ba ma, wani abu da zaka taya shi farin ciki, ko kawai ya dafa abinci ce bismillah don ya karrama ka, to ka amsa masa, ka je ka ci abinci. Wa tashmitu al'adis, da kuma gaida mai atishawa, ka masa addu'a ka ce yarhamukallah. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wato wannan haƙƙi ne na musulmi akan musulmi. Na farko mai da sallama, raddu salam. In ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam, ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So da Ubangiji ta ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an gaida ku da gaisuwa na musulunci, to ku gaida, ku maida irin wannan gaisuwan ko wacce ta fita, wacce ta fita ko irinta. Assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ko wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai da sallama malamai sun yi ijma'i wajibi ne idan an maka sallama kamar raddu salam. Duk wanda ya ce maka assalamu alaikum, wajibinka ne ka ce wa alaikum assalam. Idan kai kaɗai ne aka yi wa sallaman, to farzu ainin ne, wato ya zama dole ka amsa, ba mafita. In kuma kuna da yawa, kuna da yawa ne sai wani ya zo ya muku sallama assalamu alaikum, to idan wasu sun amsa sun ɗauke wa wasu. Haka Imamu Nawawi ya ce zai zama farzu kifaya, kila ma wani bai zai ji ba assalamu alaikum, wani bai zai ji wa alaikum assalam. To in wani ya amsa ya ɗaukewa wanda bai amsa ba. So mai da sallama wajibi ne. Amma mutum ya maka sallama assalamu alaikum, ka ƙi amsa masa, wannan baka nuna yan uwantaka ta musulunci ba, ko baka bashi haƙƙinsa ba, kuma Allah zai tambaye ka, domin ka ɗauke shi kaman ba musulmi ba ne kenan, ka ɗauke shi kaman ba musulmi ba ne. Wannan haƙƙi ne na wajibi wanda dole ne a kiyaye wannan. Wanda wasu ba sa amsa wasu sallama, ko musulmi ne, ba don kawai saboda ƙungiyar ku ba ɗaya ba ne, duk kuna amsa sunan musulunci kuma kuna da'awan sunna kuke bi, amma tunda ƙungiyar ba ɗaya ba ne, in an maka sallama ba za ka amsa ba ko ba za ka masa sallama ba. To wannan bid'a ne addinin musulunci. Wajibi ne, fardu ainin ne ka amsa masa idan ya maka sallama, sannan kai ma ka masa sallama in ka haɗu da shi, kamar yadda za mu karanta a can gaba. Sannan wa iyadatul marid, da gaida marar lafiya. Idan mutum bai da lafiya ka gaishe shi. Wataran wa iza marida fa'udhu, in ya rashin lafiya ka gaishe shi. To gaida marar lafiya wasu ma ne suka ce fardu kifaya ne, wasu suna iya ɗauke wasu, wasu suka ce a sunna ne, domin gaida marar lafiya yakan sa marar lafiya ya zama yana cikin nishaɗi. Inda za ka yi rashin lafiya ba wanda ya zo ya gaishe ka, to tunanin ba wanda ya zo ɗin ma kawai zai dame ka. Amma ne ya za gaishe ka, wancan ya zo, sai ka tina fa sai an damu da kai, to sai ka ji ɗan nishaɗi haka. To ana buƙatan wannan. Sannan manzo sun ya ce a'idul marid ya khudu fi rahmatillah, mai gaida mara lafiya yana kutsawa a cikin rahmar Allah ne, kaga akwai lada a cikin sa. Sannan idan ka je kuma sai ka masa addu'a, ka ce tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah, ba laifi in Allah yadda zaka tashi, insha Allah zaka samu sauƙi, kuma ka fara ne in Allah yadda ka fara zunubai ne, kai masa abin nan, kai masa addu'a akan wannan. So kaga gaida mara lafiya haƙƙi ne na ni musulmi, kuma da yana nuna in uwantaka ta musulunci. Inda kana da alaka da mutum sosai sai kai rashin lafiya bai je gaishe ka ba, to daga nan da a samu matsala, sai ce ko dama baka damu da shi ba ne. Sai idan yana cikin wadata ko lafiyansa kalau, nan ne ka damu da shi, amma idan yana cikin bala'i baka damu da shi ba. Kaga duk wanda baka lafiya zuwa gaishe ka, wannan dalili ne na me? Na cewa akwai yan uwantaka ko akwai abokantaka a tare da kai. Amma in lafiyanka kalau ne a tare da ku, in lafiyanka kalau ne kake tare da shi, in ba da lafiya baka tare da shi, to wannan ba aboki ba ne ai, bai zama aboki ba. Shine sai na lake cewa wa ma akthar al ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi an-na'ibati qalil. Mamakin yan uwa lokacin da kake lissafa su suna da yawa, abokane kenan, wane na wane wane na, Amma in ka shiga bala'i kuwa ka ga su yan kaɗan, yan kaɗan ne. To rashin lafiya sai ya yi tsawo ma tukun ake gane, za ka gane waye na kamata. Amma na farko za a yiwu a je, to da ya fara ɗan fara nisa kuma fa, to sai wane da wane ne zai je gaishe ka. Haka ne wata masifa ta faru da kai nan ma. Wani kana da wadata yana tare da kai, in ka talauce baka da komai ka ga ba ruwansa da kai. To kaga kenan sai in ka shiga masifa ne kake gane waye naka. Amma in kana cikin wadata da mulki da ɗaukaka, kowa ma zai iya zama naka ai, ba za ka tantance ba. Amma in kana cikin talauci mutum ya nuna yana tare da kai, to ai shine naka. Baka da lafiya yana tare da kai, ka shiga wata masifa yana tare da kai, to wannan shine naka fa. Amma in dai na wadata ne to suna da yawa gaskiya, suna da yawa. Shi yasa ne yake cewa jazallahu shada'ida kulla khairin araftu biha aduwi min sadiqi. Yace Allah ya saka masifu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Yace wallahi na gane waye abokina waye ba nawa ba. Ne ba don masifan ba ya ce da bai zai gane waye abokinsa waye nasa waye ba nasa ba. Amma ya gane wanda yake masoyinsa da wanda ba masoyinsa ba da sababin masifu da ya shiga, ya ce to Allah ya saka masifun nan da alkhairi. Eh, ta nan ake ganewa. So kaga wannan duk mutumin da bai da lafiya ka shiga damuwa saboda rashin lafiyansa, ai naka ne kenan. Wani ko damuwa bai zai yi ba, bai zai damu ba. Ko ka shiga damuwa shi wannan ba damuwansa ba ne. Yana daga cikin gaida mara lafiya ka dinga bibiyan halayensa, ko da baka je ba, ya jikin wane, musamman yanzu lokacin da ake da waya, ka buga waya ya jikinka, ko ka tambayi yan uwansa ya jikin wane, a da sauƙi, ya jikin wane, to kaga shi ma gaida mara lafiya ne. Ko kuma ka dinga tambayan halaya, wane lafiyarsa kalau, a lafiyarsa kalau, kaga bibiyan halayensa kenan shi kuma. Ya labarin wane kam, a lafiyarsa kalau, to alhamdulillah. Kaga wannan shi ma kaman gaishe shi ne. So wannan duk yana nuna wato zumunci da tausaya masa da sauransu. Kuma yana daga cikin ladduba na gaida mara lafiya, kar ka je ka daɗe a wajensa, musamman yana jin raɗaɗi, ka tsawaita, kila baya son magana ma, ka je ka gaishe shi dai sama sama ka tashi, sai dai in akwai lalura, akwai buƙatan daɗewan shi yana son hakan, to sai a daɗe, ya fara samun sauƙi kenan, dan ɗebe masa kewa. Amma ba haka ba kam to ka gaishe shi kawai kai tafiyanka, don wataƙila hakan ɗin zai cutar da shi. Shi iyadatul marid kenan. Sannan ittiba'ul janaiz, janaiz jam'u janaza, wato abun nan shine abun nan gawa, bin gawansa in ya rasu, bin gawansa idan ya rasu. To idan mutum ya rasu ana riƙa shi, rakiyan nan kala biyu ne, ko dai daga inda aka ajiye shi aka mar wanka zuwa inda za a masa sallah, shi ma ana ce masa rakiyan gawan. A ɗauko shi ƙila daga cikin gida a fidda shi waje, ko daga wani wuri mai nisa a kawo shi inda za a masa sallah, ko daga asibiti a kawo shi masallaci, shi ma rakiyan gawa ne, yana da lada. Sannan akwai kuma daga inda aka masa sallah zuwa kabarinsa, shi ma haƙƙi ne nasa a kanku, fardu kifaya ne, wajibi ne, amma in wasu sun yi sun ɗaukewa wasu, in wasu sun yi sun ɗaukewa wasu. Kuma ya zo a hadisin manzo sama, dukkan wanda ya riƙa gawa yana da lada kamar dutsen Uhudu. To yanda ya zo a hadisi, duk wanda ya gawa sallah yana da ƙiraɗi ɗaya, wanda ya riƙa ta yana da ƙiraɗi biyu, da rakiya kira yin sallan ƙiraɗi ɗaya, rakiyan ƙiraɗi ɗaya, ƙiraɗi biyu. Suka ce me ƙiraɗi? Ya ce kamar misalin dutsen Uhudu, kamar dutsen Uhudu guda biyu za a baka lada. To kaga ba ƙaramin lada ba ne riƙa ainihin gawa. Siffin da ake riga tan kuma tana gaba kana binta a baya ne, tana gaba kana binta a baya. Duk da cewa idan kai da ƙafa kake tafiya za ka iya tafiya gaban gawan ko gefe da gefenta, amma dai binta a baya shi yafi. Manzon sama ya ce arrakibu yasiru khalfal janazati wal mashi haythu sha'a minha, amamaha aw khalfaha, yaminaha aw shimalaha. Mai abun hawa shi kam da'iman yana bayan gawa ne, gawa na gaba yana binta a baya. Amma wanda yake tafiya da kafa zai iya yana gaban gawan ko bayanta ko damanta ko hagun ɗinta. Amma duk da haka sai na Ali ya ce mai tafiya a bayan gawa, gawa na gaba, da wanda yake tafiya a gaban gawa bambancin su kamar mai sallan jam'i ne da mai sallah shi kadai. Wanda yake binta a baya kamar mai sallan jam'i ne, wanda kuma yake tafiya a gaba kamar mai sallah shi kadai ne. Domin manzo suna cewa ittiba'ul janaza, binta, wa idza mata fattabi'hu.
Manzon sun ce in ya rasu ka bi shi, to kaga yana gaba ne kana bin sa, in kuma kana gaba to shi yake bin ka kenan. Ko kuma ka gudu ma ka je ka makabartan ka yi parking, kaga wannan ka je jiran gawa ne, ba ka yi rakiyan gawa ba ne, ka je jiranta ne, kana jiranta a makabarta. Amma in raka ta za ka yi kan tana tafiya, kana kamar yanzu Allah in kai bako ba ana raka bako ba waje, to in ba yana tafiya kana bin sa ba ne. To idan can kai gaba ka wuce, in ka gama ina waje ina bakin mu, kaga ya baka raka shi ba. Wannan ya zama kawai ka je ka jira shi ne. So da haka rakiyan ake buƙata. To a yanzu da yake galibi da mota ake raka gawan, kaga motar gawa na gaba, sauran motoci suna bin baya. Kuma mai ɗaukan gawa ya daina gudu, ya daina gudu, don ya zai tserewa wasu. Saboda haka a hankali zai dinga tafiya, a hankali, wannan na shiga layi, wannan na shiga, ƙila wani kafin ya fita daga inda ya fakin, in gudu kake kai ka isa ma makabartan. Ana bin ta dai, ana bi layi, a hankali ana tafiya. Shine abun nan rakiyan gawa. Da aka ce asri'u bil janaza, ku yi gaggawa da gawa, ba ana nufin wajen tafiyan ba, a yi sauri a mata sallah ne ake nufi, a kai ta akan lokaci, bayan an ɗebe ta a ruga da gudu ba wannan ka ai kuma gawan za ta dinga rawa ma, kaga bai kamata ba. Saboda haka daidai ana tafiya daidai daidai ana binta. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wa ijabatu da'awa, da amsa da'awa. Da'awan nan ko ta walima, in Balarabe ya ce da'awa yana nufin da'awan abinci, kira ka zo ka ci abinci. Ba wai a ce maka Ibrahim ka ce na'am, a'a, ba wannan ake nufi ba. Ba annida'u ba, ad-da'wa. Duk wanda ya gayyace ka cin abinci to ka amsa masa, haƙƙinsa ne. Abincin nan ko na walima ko makamancinsa, waliman ko waliman angwanci, ko waliman suna, ko walima na wani abu da ka samu na farin ciki, misali ka yi sabon gida ne, ko ka yi sabuwar mota, ko wani abu dai. Don abin da ake cewa walima shine abin nan, da'amun yusna'u li hudusi li sururin hadis. Da'amun yusna'u li sururin hadis. Abinci ne ake saboda wani abun farin ciki na maza maza, wani abun farin ciki da ɗuminsa wanda ya faru yanzu yanzu. Shi ne sai ya abinci bai daɗe da faruwa ba. Kaga baka daɗe da yin aure ba sai kai walima, ka samu ɗa kai walima, ka samu gida, ka samu kai wani abu dai na farin ciki kawai. To in an kira ka ka amsa. Ko kuma haka kawai mutum ya dafa abinci na wasu adadin mutane ya ce jama'a ina gayyatan ku cin abinci gidana, sai ya ayyana wane ka zo, wane ka zo, to ka je, haƙƙi ne a kansa, a kan a nasa, a kanka ka je. To sai malamai suka yi saɓani, kowace da'awa ta cin abinci wajibi ne a amsa, ko suka ce kowace ka amsa kawai. Saboda hadisin idza du'iya ahadukum falyujib ursan kana aw nahwahu, in an kira ɗayan ku zuwa ga cin abinci ko walima ya amsa, na angwanci ne ko makamancinsa. Wasu malamai suka ce a na angwancin dai wajibi ne, saboda hadisin idza ibn nan idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha, in aka kira ɗayan ku zuwa ga walima ya je wajen waliman, ya je, umarni ne. Saboda haka suka ce na walima wajibi ne, amma na sauran na aure kai, auren waliman aure, amma na sauran walimomi suka ce mustahabi ne ka amsa, mustahabi ne. Imam Shafi yana cewa walima wajibi ne, amma sauran na aure wajibi ne, sauran walimomi ma ba zan yi rangwame in ce kar ka je ba, la urakhisu ana. To kaga kenan me yasa aka ce ka je? Don zaka sa masa farin ciki. Ai duk wanda ya abinci ya gayyace ka, shi daɗin sa ka zo ka ci abincin ne, in baka ci ba to bai ji daɗi ba. Ai marwaci ne ba zai gayyace ka ba ma ka zo ka ci abincin. So ya kira ka zuwa ga walima ka abin nan ka amsa masa. To sai waliman sai ta zama kala biyu, akwai na ƙara akwai jafala. Idan na ƙara ne wajibi ka je, wato an ayyana wa'inda za su je ɗin, wane ina gayyatan ka, wane ka zo kai kaɗai, wane, to wannan dole ka je. Amma an irin wanda ake gayyata haka a gidajen rediyo da talabijin, irin wanda za ka je ma kana son ka goge wuyan kan ma ribibi ya yawa ba za ka samu ba, to irin wannan ba wajibi ne ka je ba. Yawa ta zama ta ribibi kenan, ita ce jafala, wannan mustahabi ne ka je. Kila in baka je ma ba za a san ma baka je ba, saboda ribibi yayi yawa. To amma wanda an ƙayyade iya wa'inda za su je, mutum 30 ne ko 50, kuma an faɗe su wane da wane da wane, kowa filet ɗinsa na nan. Ai in baka je ba ka cutar da mai waliman nan, in baka je ba ka cutar da ita. Irin tan kuma in ba gayyace ka ba haramun ne ka je, don za ka ci filet ɗin wani.
Eh, zaka ci cinyan kazar wani ne da jus ɗinsa. Kaga shi ko ya zo bai da shi kenan. Shi yasa ka ce to haramun ne idan ba ayyana ka ba ka je irin wannan ta ayyana. An ayyana ka kuma dole ne ka je, saboda zaka sa shi asara in baka je ba. Ita waliman mustahabi, amma amsa ta kuma ya zama wajibi in an ayyana ka. Nudibat walimatun ba'da al-bina ityanuha fardun ala man uyyina walau yakunu sa'iman fayahduru illa idza ma kana fiha munkaru. Waliman mustahabi ne, an ayyana ka kuma dole ka je, dai in za a saba wa Allah a wajen walima, to wannan kuma bara ka je ba. So da la da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a saba wa Allah don bin ra'ayin wasu. Na gaba shine wa tashmitul adis, haƙƙi na biyar shine gaida mai atishawa. Idan mutum ya atishawa ya fidda wani abu ne daga hancinsa wanda ya ɗan takura masa, to lokacin da ya ɗin sai ya ji wani daɗi, to ana son ka masa addu'a, shine tashmit ɗin. Kamar yadda ya zo a hadisi, sai ka ce masa yarhamukallah, amma da sharaɗin in ya ce alhamdulillah, alhamdulillah a lokacin da ya atishawan sai ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Dai ce alhamdulillah saboda wata ni'ima ce, wata ni'ima zai ji sakwaikwai in abun ya fita masa, da zai yi ɗaya na biyu na tahowa ma ba zai ji daɗi ba sai ya fitar da na biyu. To in yayi sai ka ce, in ya ce alhamdulillah sai ka ce yarhamukallah. In ko bai ce alhamdulillah ba sai ka shiru abunka, ba za ka masa wannan addu'an ba don bai cancanta ba, don hadisin cewa idza hamidallah wa idza adisa wa hamidallah fashammitu sharadi ne da za mu karanta hadisi a gaba. Idan ya atishawa ya ce alhamdulillah ka gaishe shi, ma'ana ka masa addu'an yarhamukallah. In ko bai yi ba kenan ba za ka yi ba. Ma'anan yarhamukallah shine Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka. Kai kuma sai ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shiryar da ku ya gyara halayenku. Kaga kai ma addu'a ka masa mai kyau. Wannan shi ya zo a hadisi. Amma ya ghafiru lahu lana wa lakum, wannan an neme shi a hadisi ba a same shi ba, wallahu alam. Amma dai wasu malamai sun kawo shi a cikin abin da ake gaya wanda ya gaida mara lafiya. To idan wanda ya gaida mai atishawa, idan ya atishawan bai ce alhamdulillahi ba, za ka iya ce masa wani baka ce alhamdulillahi ba, ko za ka yi shiru kawai? Abin da ya fi ka ce wani fa baka ce alhamdulillah ba, don yana cikin babul amri bil ma'ruf, babul amri bil ma'ruf. So da haka sai ka ce masa wani baka ce alhamdulillah, sai ce alhamdulillah, sai ka ce masa yarhamukallah. Kaga ka tada shi kenan, ka tada shi. Wasu kuma suka ce wai sai ka ce masa alhamdulillah, ka fara masa da alhamdulillah. To kai sunnan ka ba ka ce alhamdulillah ba ne, sai dai kila suna nufin kaman tinatarwa ne. In ya atisha ka ce alhamdulillah, ka kana tiyatar da shi abin da ya kamata ya faɗa shi bai faɗa ba. In a wannan babin ne ba za a ce ka laifi ba, amma dai har yanzu ba a fara ɗabbaka sunnan ba, sai lokacin da ya ce alhamdulillah sannan ka ce masa yarhamukallah, a lokacin sunnan ta fara. To har wasu suna kawo falalan wai ka fara masa da alhamdulillah, amma nan babu hadisi a kansa. Suna cewa man ibtada aishan bil hamdi yu'manu min susin wa lusin wa allusin kaza warada. In ka fara masa da alhamdulillah za a amintar da kai daga ciwon haƙori da ciwon ido da ciwon yatsa. Amma duka wannan da ya kaga lusin, allusin, susin, lusin, allusin, duk kalma ɗaya ne aka yi ta jujjuya ta aka bata wasu ma'anoni. Asalin asusu shine tsutsa, kaga ciwon haƙori kenan, haƙorinka zai yi gara da sauransu. To amma wannan duka babu hujja a kansa. Almuhimmu dai ka faɗakar da shi cewa bai ce alhamdulillah ba, shikenan sai ya abin nan sai ya faɗa. To idan yayi na farko ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Yayi na biyu ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. In yayi na uku ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Shikenan ya ƙare. Yana yin na huɗu sai ka ce afakallah anta maskum, sai ka ce Allah ya baka lafiya, kana mura. Sai ka tunatar da shi kana mura, don ya wuce uku ya zama mura kawai. To wannan addu'a yake nema Allah ba shi lafiya. Na farko da na biyu da na uku duk ba mura ba ne, wannan yarhamukallah zaka ce, ce yahdikum Allah subhanahu. Amma da zaran yayi na huɗu sai ka ce Allah baka lafiya, mura kake yi, afakallah anta maskum, kamar yadda ya zo a hadisi. Allah baka lafiya, kana mura, kana mura, ka nemi maganin mura. Kaga sai kamar nasiha na neman magani. To wannan shine guda biyar da riwayan Bukhari ta kawo. Yace wa fi riwayatin li muslimin haqqul muslimi sittun, shida ne.
Idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'jibhu, wa idza stansaka fansah lahu, wa idza adasa فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. A riwayar Muslim, haqqul muslimi sittun, haƙƙin musulmi shida ne. Za mu ga wanne ne aka ƙara. Idza laqitahu fasallim alai, in ka haɗu da shi ka masa sallama. Wa idza da'aka fa'jibhu, in ya kira ka zuwa ga walima ka amsa ko cin abinci. Wa idza stansahaka, in ya nemi nasihan ka fansalahu, ka masa nasiha, kar ka ki masa nasiha. Wannan shine baƙo ko. Wa idza atasa, in yayi atisha, fa hamidallah, ya gode wa Allah, fa shammithu, ka ce masa yarhamukallah, shine ka gaishe shi. Kaga nan mun samu ƙarin fa hamidallah, sai ya ce alhamdulillah kin. Wa idza marida, in yayi rashin lafiya, fa'udhu, ka je ka gaishe shi. Wa idza mata, in ya rasu, fattabihu, ka bi shi, ma'ana kare ka gawansa kenan, ka bi shi. To a can cewa yi raddu salami, mai da sallama, nan kuma idza laqitahu fasallim, in ka da shi ka masa sallama. To kaga fara sallaman kenan. Kenan da fara sallaman da mai da sallaman duk haƙƙi ne na musulmi akan musulmi. Wa idza laqitahu fasallim alayhi, in ka haɗu da shi ka masa sallama. So kaga fara sallama shi ma haƙƙinsa ne. Wanda ya zo ya same ka shi ya kamata ya maka sallama. Wanda ya zo wuce ka, ko da kana tafiya shi zai maka sallama. Kana ƙasa yana kan abun hawa shi zai maka sallama. Jama'a ‘yan kaɗan su suke wa mai su yawa. Yaro shi yake yi wa babba, wanda yake tsaye shi yake wa na zaune, haka za. To kaga fara sallama abu ne mai kyau, kuma yana daga cikin abubuwan da yake ƙara ‘yan uwantaka da soyayya na musulunci, kuma sababi ne na shiga aljanna. An tambayi manzala sa suma ayyul Islami afdal, a cikin ɗabi'un musulunci wanne yafi? Sai ya ce an tud'ima ta'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci kuma da kai sallama ga wanda ka sani da wanda ba ka sani. A cikin ɗabi'un musulunci wa'annan su suka fi. Ciyar da abinci yana nuna tausayawa wani, tausayawa wani ko kuma faranta wani. Kaga in bai da abincin ka ciyar da shi, ka ji tausayinsa ne. Idan kuma ma yana da abincin da ya ci abincin ka, ka faranta masa rai, ya ji daɗi, ya san kai nasa ne, ka nuna yan uwantaka, kuma shi ma in ya ci abincin zai ji daɗinsa a jikinsa, ko da ya fi ƙarfin abincin. To kaga akwai tausayawa ko kuma tusawa mutum farin ciki abin da ya shafi harkan ciyarwa. Shi yasa ya zama ɗabi'a wanda take mai kyau a addinin musulunci ko mafi kyau. Sannan sai kuma yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, shi ma darajawa ne da nuna yan uwantaka ta musulunci. Tunda kafuri ne ba za ka fara masa sallama ba. Duk wanda ya ce maka assalamu alaikum, ya yadda da imaninka ne, ya yadda cewa dan uwanka ne musulmi, kai dan uwansa ne musulmi, ya sa maka farin ciki, ya ji aminci da kai. Inda yana zaton mugu ne kai, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka dan yi murmushi, shikenan, yanzu ya gane cewa kai ba mugu ba ne, ko kai ba abokin gabansa ba ne. To kaga shi yasa musulunci ya koyar da wannan. Sannan a wani hadisin manzo sun ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna, ba za ku so, ba zan nuna muku abun da in kun yi shi da ku so juna ba, shine ku yaɗa sallama tsakaninku, ifsha'us salam, yaɗa sallama zai sa ku so juna ku musulmi. Saboda haka wannan ɗabi'a ce mai kyau kuma haƙƙin musulmi ne akan musulmi. To sai cewa idan ya nemi ka masa nasiha ka masa, wa iza stansaka fansahu. To wannan nasihan ba ta wa'azi kawai ake nufi ba, don nasiha shine iradatu jumlatil khairi hiyazatan li hazzil mamsuhi lahu, shine kai wa mutum nufin alkhairi a jumlance, shine ka masa nasiha. In ka gaya masa gaskiya, nasiha ka masa. Idan ka masa wa'azi, nasiha ne. In ya nemi bashi a wurinka ka bashi, ka masa nasiha. Ya nemi wani taimako ka taimaka masa, duk nasiha ne, don duk nufinsa da alkhairi ne. Ka umarce shi da kyakkyawan aiki, nasiha. Ka bashi shawara mai kyau, ka masa nasiha. Idan kai kishiwan wannan baka masa nasiha ba, idan ka ha'ince shi, ka masa algush ko ka zalunce shi, ka bar shi cikin munanan ayyuka yana yi, ba ka iya hana shi ba, ka hana shi ba, baka masa nasiha ba. Ta kaga kar ka ga shi akan barna ka ƙyale shi. Wa iza stansaka Fansala, in ya nemi nasihan ka masa, ba wai sai ya ce don Allah ka mini nasiha ba, a'a, halinsa ne zai nuna yana buƙatan taimakonka da amfanarwanka da nasihanka ne. To sai ka taimake shi ko ka amfane shi ko ka masa nasiha ko ka bashi shawara. To shikenan ka nuna yan uwantaka, haƙƙi ne nasa a abun nan a kanka. Shi yasa daga cikin sahabbai ya ce manzo sa ya ce bayatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati fi manshadi wal makrah wa ala nasihati li kulli muslimin. Yace na manzon Allah mubaya akan jin maganganun shugabanni da musu da'a, ko ina cikin nishadi ko bana cikin nishadi. Sannan wan nushi li kulli muslimi, da kuma nasiha wa kowane musulmi. Kowane musulmi zan masa nasiha, ba wai wa'azi kawai ba, a'a, wa'azi nasiha ne shi ma don so maka alkhairi ne. Duk wani taimako da wani adalci da za ka yi masa da nuna ‘yan uwantaka ya shiga cikin wannan wato ainihin nasiha ɗin. So da haka ya nemi nasihan ka masa. To sauran abubuwa da ya kawo guda huɗu kuma duk mun yi bayani a kansu, wanda ya shafi gaida marar lafiya da bin gawa da amsa kiran wanda wato ainihin ya gayyace ka ka zo ka ci abinci. Hadisi na gaba, wa an Abi Umarata Albarra ibn Azib radiyallahu anhuma qala amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi sab'in wa nahana an sab'in. Amarna bi iyadati al-marid wa ittiba'i al-janazati wa tashmit al-a'ishi wa ibrar al-muqsimi wa nasr al-mazlumi wa ijabati ad-da'i wa ifsha'i as-salami wa nahana an khawatimi aw takhattumin bil-dhahab wa an shurbin bil-fidda وعن المياسر الحمر وعن القسي وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج، متفق عليه. وفي رواية وإنشاد الضالة في السبع الأول. وانا حديث دقى أبو عمارة شيني البراء بن عازب رضي الله عنه ألا يددش قال يتي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع. ما زال أمر تيمو da ɗabi'u guda bakwai. Da ya ce sab'in ana nufin sab'i khisalin, jam'u khasla, shi yasa zo da shi babu ta'ul marbuda, sab'in ai bi sab'i khisalin. Ya umarce mu da ɗabi'u guda bakwai. Wa nahana an sab'in ai an sab'i khisalin, ya hana mu kuma ɗabi'u guda bakwai. Amarana bi iyadati al-marid, ya umurce mu mu gaida marar lafiya, ya umurce mu da gaida marar lafiya. Kaga wannan mun faɗe shi a haƙƙin musulmi akan musulmi. Wattiba'il janazati, da kuma bin jana'iza. Jinaza shine gawan kenan, da bin gawa. Janaza kuma yana zuwa da ma'anan annash, wato shine abun nan, mai sunansa, makara. Makara to duk ɗaya ne, in ma makaran aka ce da wanda gawan da ke ciki ake nufi. Saboda haka da bin gawa shine a riƙa gawa idan mutum ya rasu. Wa tashmitil adishi, adisi, da gaida mai atishawa, shine ce masa yarhamukallah. Mun yi bayanin sa a wancan hadisi. Wa ibraril muqsimi, da kuɓutar da mai yin rantsuwa, shi ma ɗabi'a ce mai kyau, manzo Allah ya yi umarni da shi. Kuɓutar da mai rantsuwa shine mutum ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka zo, to ka je din mana, idan baka zo ba zai kafara. Kuɓutar da shi din shine ka zo din. Shi yana ga kai abokinsa ne ko ɗan uwansa ne, wani da Allah ina kiran ka ka zo, ina son ganin ka a gida. Na ce a ba zan samu zuwa ba, wallahi sai ka zo, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka zo. To don Allah ka je, don kar ya kafara, ka taimake shi. Dabi'a ce mai kyau, manzo Allah yayi umarni da wannan. Wallahi billahi la ilaha illa huwa sai ka ci abinci na. Wannan abu ne bismillah ka ce a wallahi a koshi nake, sai ka sai ce billahi la ilaha illa huwa sai ka ci. To don Allah ka ci, don kar yayi kafara, ka ci. Ba kamar yadda mai Iziya yake cewa ba ko ya ce idan kana azumin tadawuyi to kada ka ci ko da an nemi ka ci, ko da ka je wurin walima kada ka ci. Yace kuma ko da a ce mutumin ya rantse da sakin matarsa kar ka ci. Walau halafa ala talaqi imra'ati, wato ya ce wane wallahi tallahi sai ka ci, ka ci ni azumi nake yi. Sai ce to idan baka ci ba matarsa ta saku. Sai ce duk da haka kar ka ci din. Mai matarsa ta saku kenan, an ya tausaya masa kuwa. To kaga wannan ya saba wa wannan hadisi ibrarul muqsim. A'a, Ai ko rantsuwa kawai yayi ka ci don kar ya kafara, ballantana kuma ya ce matarsa ta saku. Ka taimaka wa ‘ya'yansa da Allah da matar, in baka jin tausayinsa shi, ka ji tausayin matar da ‘ya'yansa, sai ka ci don kada matarsa ta saku. Kuma ma manzo sama ya ba da abin nan, ya ba da dama, ya ce idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima ya ce fa in kana mufdiran falyakul wa in kana sa'iman falyad'u. Idan mutum wato aka kira shi zuwa ga walima ya amsa, in baya azumi ya cin, yana azumi kuma ya yi addu'a. A wani hadisin kuma fa in sha'a akala wa in sha'a salla. Idan kana azumi aka gayyace ka walima, in kaga dama ka ci, in kaga dama ka yi addu'a, ba sai ka ci ba. To ta ya ko mutum zai rantse ya ce sai ka ci kuma ka ce bara ka ci ba, ko kuma ya rantse sai ka ci, ko ya rantse cewa in baka ci wa matarsa ta sako kuma ka ƙi cin saboda matarsa ta sako, wannan wani irin mugunta ne. Saboda haka sai ka je ka ci don matarsa kar ta sako. Wannan ita ce ɗabi'a mai kyau wanda musulunci ya koyar, shine wa ibraril muqsimi, da kuɓutar da mai rantsuwa, da kuɓutar da wanda ya rantse. Manzala ya umarni da wannan. Wa nasril mazlumi, da taimaka wanda aka zalunta. Wannan shi ma mun yi bayanin sa a can baya. Unsur akaka zaliman aw mazluman, ka hana shi abin nan, ka taimaki wanda za a zalunta, da azalimi ma ka hana shi zalunci. Wa ijabati da'i, da amsa kiran mai kira, wato mai kira a zo a ci abinci kenan, shine ijabatu da'awa a can. Ya kira ka walima ko makamancinta, ka amsa masa, yana da kyau. Wa ifsha'i salami, da yaɗa sallama, da yaɗa sallama shine raddu salam, da wa idza laqitahu fasallim alayhi. Yaɗa sallama duk wanda ka da shi, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. To wannan musulunci yana son wannan, yana son wannan. To wannan su ne abubuwa guda bakwai wanda manzon sama ya umarni da su. Yace wa nahana an khawatimi, wato guda bakwai da aka hana. Wa nahana, ya hana mu, an khawatimi zahab, daga zubbe na azurfa, zubbuna jam'u khatim, zubbuna na azurfa, au takhattumin bizahab, au nahana an takhattumin bizahab, ya hana mu wato mu yi zubbe na azurfa, haramun ne. Da nace khawatim sai nace az-zahab, zaka kaddara shi ne, ba wai akwai shi a hadisin ba ne. Yace wa nahana an khawatimi au takhattum bi ai an khawatimi dhahab au takhattum bi dhahab. Mai ruwaya ne yake shakka, hal nahahum an khawatimi dhahab aw takhattum bi dhahab, duk ma'anan ɗaya ne, lafazin ne yake abin nan, cewa ya hana su zubbuna na zinari ko yin zubbe da zinari, ai duk ɗaya ne. Kar ka yi zubbe da zinari, kar ka sanya zubben zinari, an hana su yin wannan. Wannan kuma hanin ya keɓanci maza kawai banda mata, mata kuma ya halatta. Wa an shurbin bil fidda, ya hana su kuma sha da ƙwaryan azurfa. Har maza su ce duk mai sha da ƙwaryan azurfa yana kwankwaɗan wutan jahannama a cikinsa. Wannan kuma ko mace ko namiji. Ita mace kawai za ta iya ado da zinari da alhariri, an haramta wa maza kuma su yi wannan. Amma wai ta mai da kofin shan ruwan ta zama na zinari ko na azurfa, wannan haramun ne. Nuna isan yayi yawa. Saboda kamar yadda aka haramta namiji shan ruwa a kofin zinari ko kofin azurfa, haka aka haramta mace ta sha abin nan, ta sha a kofin zinari ko azurfa. Ballantana ta yi gadon zinari ko gadon azurfa, ballantana ta yi tolin na zinari ko na azurfa. Irin labarin kanzon kurege da ake yadawa, wai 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 sarkin Makka ne ko wai yayi tolin na azurfa wai. Haba mana, almubazaranci yayi yawa. Toilet ai na azurfa, ai na zinari ma kai na zinari, wai kimansa ko biliyan nawa ne ko miliyan nawa ne. So an hana, yawa an hana. Mata ne aka ce za su iya ado da shi, kai kuma sai dai kai sana'ansa, ka saya ka sayar ka samu kuɗi, ko in ka tsinta ka sayar ka samu abin nan, ka samu kuɗi, ka sayarwa matan. To shi kuma zobbin azurfa kuma ya halatta da maza da mata duka, zobbin azurfa halal ne, amma ba za ka yi kofin azurfa ba. Wa anil mayasiri alhumri, manzo sama ya hana yin sirdi na doki ko na raƙumi na alhariri, alhumri ja. To alharirin shine wani sirdi ne ake haɗawa da alhariri ana yin sa, to wannan haramun ne. Ba yadda aka yi ado da alhariri ba, ba yadda ka kwanta kan alhariri ko kuma kai sirdin kai zama na alhariri ba, ai ni'imar ta yawa.
Za ka manta da lahira. Wa anil qassi, wato da kuma tufafi na alhariri da kattani. Wato alqassiyu shine tufafin da aka yi shi alhariri haɗe da kattani. Menene kattani? Shine zaren rama. Zaren rama, a haɗa zaren rama da alhariri sai a yi tufafi, to haramun ne ka ɗaura shi don akwai alhariri a cikinsa. Amma mace shi alqassiyu saboda akwai wani gari alqassu a garuruwan Misira, a nan ake yin irin wannan tufafi ɗin, shi yasa aka danganta shi zuwa ga wannan garin. Wa al-lubsil hariri, an hana sanya alharuri ma, tsantsan alhariri kenan. Manzo Allah sama ya ce haramun ala zukuri ummati wa hillul li inathiha. Haramun ne mazan al'umma nasu sa alhariri, amma halal ne ga mata kuma, saboda mata iyayen ado ne. Zinari an halatta musu, alhariri ma za su yi ado da shi. Yanzu ina suke samun sama? Sai dai ƙasashe na Laraba nan abubuwa yana musu sauƙi fiye da irin ƙasashenmu. Amma dai alhariri kan ni ban taɓa ganin sa ba ma, amma ba mamaki kuma akwai shi suna ado da shi ɗin. Ƙila rashin tambaya ne, rashin tsananta bincike ne, ba mamaki ana sai da shi. Amma azurfa kan ai zinari gashi nan a ko ina. Wal istabraqi, da kuma istabrak. Istabrak shi ma nau'i ne na alhariri mai kauri, shine istabrak. To shi ma namiji bai daura ba, amma kaga mace za ta yi ado da shi. Wa dibaji, da kuma dibaji shi ma nau'i ne na alhariri, amma bai kai istabrak kauri ba. So da haka kenan alhariri da dukkan nau'o'insa haramun ne namiji ya yi ado da shi, sai dai mace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Sai ya ce wa fi riwayatin, wata riwaya, wa inshadi dhallati, wato da cakiyan dabba, da cakiyan abun da ya bata. Sai ya ce fi sab'il uwali, amma a bakwai din farko aka sashi. Kyara kenan umurni aka yi da shi ba hanawa ba. Inshadu dhalla shine ta'rifuha. Ka tsinci wani abu ka ce don Allah waye abin nan ya yada abu kaza, ko kai cikiya ko kai wa wani cikiya misali. Ai taimako ne, babin taimako ne, abu ne na wani ya bata, ka ce don Allah wanda ya ga abu kaza mai kalan kaza ana bukatansa, nawa ne, akwai wanda nasa ya bata. Ko kuma a tsinci abu a ce to akwai abun da aka tsinta, wane ne nasa ya bata. Wanda duk yana cikin inshadu dhalla. To wannan abu ne da manzo sama yayi umarni da shi, yana daga cikin kyawun ɗabi'u. To idan muka ce manzo Allah ya umarni da abu bakwai, sai kuma aka ƙara da inshadu dhallati, sun zama nawa kenan? Takwas. Shi yasa Imam Nawawi ya ce can wajen wa ibraril muqsimin nan ne a wata riwayan aka sa inshadu dhallati maimakon ibrarul muqsimi. To amma dukkanin su kuma ɗabi'u ne masu kyau. Mutum kayansa ya bata ka taya shi cikiya, ai ka taimake shi. Ko shi ya cikiyan kayansa don kar ya toza, kar ya walakanta dukiya, ya gane abunsa, babu laifi idan yayi, yana da kyau yayi hakan ne. To sai fassaran da Imam Nawawi yayi wa kalmomin hadisin, ya ce wal mayathir biya'in musannatin qabla al alif, ka karanta shi da ya'un mai ɗigo biyu kafin alif, wa sa'in musallathatin, da sa'un mai ɗigo uku ba'daha, bayan wato ainihin ya'un din ko bayan alif din. Yace wa hiya jam'u mithara, jam'i ne na mithara, wa hiya shay'un yuttakhadhu min haririn, wani abu ne ake riƙonsa na alhariri, wa yuhsha qutunan, sai a yi masa cushe da auduga, aw gairahu ko waninsa. Wato kaman ai wani kamar rigan filo na alhariri sai a sa masa auduga, ba shine sirdin ba, sai a ɗora shi akan sirdin doki. Wa yuhmalu, wa yuhmalu ne ko wa yuj'alu fi sarji, sai a sa shi a cikin sirdin doki. Kaga kenan an yi shi kamar rigan filo, an sa masa auduga, sai a shimfiɗa shi akan sirdin doki ana zama a kansa. Wa kuril ba'iri, da kuma sirdin raƙumi, sirdin raƙumi ana ce masa kur. Sai ce ya jilisu alaihi rakibu, wanda ya hau dabban zai zauna a kansa. To kaga ya zauna akan alhariri kenan, filon alhariri kawai, kaman ka ce filon alhariri, amma dai sirdi ne su suke da shi, sirjin alhariri. Alqasiyu bi fathi alqafi, da yawa qafun fataha, wa kasri sini almuhmala, da yawa sinun din kasara, sinun din kuma almuhmala mara ɗigo, almushaddada wanda aka mata shadda. Da ka san ba ɗigo ba wasali ake rubutu, shi yasa ake irin wannan bayani don ka karanta shi daidai. Wa hiya thiyabun tunsaju min hariri, tufafi ne da ake saƙa shi daga alhariri wa kattanin, da zaren rama, shine kattanin, mukhtalidaini, Wanda aka cakuɗa su, a haɗa alhariri da kirtani sai a yi ainihin tufafi da shi, to shi ma an hana, haramun ne. Yace wa inshadu dhallati, cikiyan abun da ya bata, ta'rifuha, yin bayaninta, dalla abu kaza ya bata na kaza kaza, ko an tsinci kaza. Wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau na addinin musulunci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.